Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Dalilin da ya sa na yi wa Umma Shehu tambaya akan addini daga bakin Aminu Sharif Momo. Fitaccen jarumin nan na masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood Aminu Sharif ya yi ƙarin haske game da ƙalubalen da masana'antar ke fuskanta tare da hanyar da za a bi wajen samun ci gaba. Aminu Sharif, wanda aka fi sani da Momo, ya yi wannan ƙarin haske ne a hirar shi da sashen Hausa na BBC. Babban ƙalubalen da muke fuskanta shine a samu manufa ɗaya ko wata taswira da za a shata domin kai masana'antar Kannywood ga ci gabanta da kuma bunƙasar harshen Hausa. Idan za a ci gaba da yin fina-finai da ba su da alƙibla, babu inda za a kai. Idan ba za mu iya yin hakan ba, babu riba a harkar Kannywood, in ji jarumin. Jarumin wanda ya lashe kyautar gwarzon shekara ta City People Awards ya wanzar da kanshi game da zargin da ake mashi na cewa ya tozarta wata jaruma a shirin kundin Kannywood wanda yake gabatarwa a gidan talabijin na Arewa 24. Ya ce ya yi wa jarumar Umma Shehu tambaya kan addini bayan ta sanar mishi da cewa ba ta da cikakken lokacin kallon fina-finai domin mafi yawanci tana zuwa makaranta ne. Abin da ya sa na yi mata tambaya kan addini shine na ga ana yawan yaɓa wa 'yan fim maganganu cewa ba sa zuwa makaranta, ba su da ilimi musamman na addini balantana na boko. Da na ji ta ce bata damu da kallon fina-finai ba saboda tana zuwa makaranta, sai na samu karsashin nuna wa masu yi mana irin wancan kallon cewa bari na tambaye ta kan addini domin ta nuna musu cewa ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Kuma ina ganin fahimta ce mutane ba su yi ba, shi yasa suke ganin kamar bata amsa tambayar da na yi mata ba, in ji jarumin. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.